Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko, babi na 35, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Sai ya sa kuka, ya ce ga shi sanadin bokon nan da na yi ta tsana zan je ɗakin Allah, inda ban taɓa zaton zuwa ba. Ki yafe ni Hafsa, tuni na gane boko ba dukkanta ba ce illa, tana da amfani. Ya ci gaba da cewa Hafsa na gane hakan ne ta hanyar taimako da wata likita mace ta yi ta min lokacin da na kwanta a asibiti. Insha Allah su Ummi za su yi karatun boko, dama dai na addini wajibi ne. Zan bi su da addu'a Allah ya tsare su ya sa su samu ilimi mai amfani, ya raba su da sharri ko haɗarin da ke cikin boko. Na ce amin baba. Ya ce inda za ki yi adalci innarki ya dace da wannan kujerar don ita ce ta sha wuyar iliminki. Na ce ita ma Abubakar ya ba ta kujerarta da yayana Umar. Kai ni dai na gode wa Allah da na sha wahala yanzu kuma ina cikin gata. Wata rana na matsawa Abubakar mu je Katsina ina son in samu labarin yaron Dr. Hindu da yake mun sha zuwa gidan nasu lokacin tana raye. Sai ban sha wahalar gano gidan sosai ba. Cikin sa'a ma yaron an kawo shi hutu duk sun yi girma. Na ji daɗin ganin su na karɓi adireshi ɗinsu na Abuja. Na sha alwashin zuwa sannan na yi musu kyauta mai tsoka. A kwana na biyu na nemo Asabe ta yi aure da yaranta biyar. Sai dai gaskiya ba su da shi na taimaka mata sosai. Ta ce min tana son zuwa gurin 'yarta tana tsoro na ce zan je mata. Wata rana mun je Kano Rahama ce ta yi haihuwa ta biyu muka je. Daga nan ta tambayi inda zan samu Hajiya Mairo da dare na je gidan. Bayan isha'i cikin shiga ta alfarma da danƙarerriyar motar mijina. Da kima ta marabce ni domin ta san daga ganina ta ga matar Gwaska. Falon alfarma ta kai ni muka gaisa bayan an cika teburin gabana da kayan shaye-shaye. Ta ce ban gane ki ba na ce eh ba za ki gane ni ba daga Yola nake. Ni 'yar uwar Asabe ce wacce ta taɓa maki aiki kuma take tare da ɗanki mai sunanki shi ne na zo na ganta. Ta ce Allah sarki sai ta soma kuka na ce lafiya ta ce ai ɗan tilon ɗan nawa tuni ya mutu tun da ya dawo daga ƙasar waje ba lafiya. Inda ya je karatun boko na zaro ido shi ma sanadin boko ya rasa ransa. Ta ce wallahi 'yar nan can abokai suka ba shi wata ƙwaya mai ƙarfi ya sha. Tun da ya kwanta tashin da bai yi ba kenan sai a ƙiyama na ce tabɗijam. Yanzu ina ita takwarar taki? Ta ɗaga waya ta kira wata ta ce je ki kira min Ummi. Ta dube ni yanzu ita nake gani na ji daɗi kin ga da na salwantar da yarinyar nan da na fi haka baƙin ciki. Yarinyar ta shigo cikin kayan bacci mai kyau da ita. Girmanta bai wuce na Shaddad ba. Na rungume ta ina murna na ce Allah ya albarkace ki. Hajiya ta ce amin. Na dubi Hajiya na ce kada a bar ta ba ilimin addini domin inda addini boko ba zai bar ta ba. Ba zai ɓata ta ba sai wanda ya ɓatar da kansa. Ta ce haka ne 'yar nan ai na ga darasi insha Allah yarinyar nan zan mata tarbiyya irin ta addini. Na ce Allah ya sa. Na kawo kuɗi na bata na ce ki sayi sweet sannan na amshi lambobin wayarsu. Na ce zan ba mamanta ni ma zan dinga kira muna gaisawa. Ta ce don Allah ki kai ma uwar tata don ta zo ta ganta. Na ce insha Allahu. Rayuwata ta zama abin sha'awa a idon waɗanda suka ƙyamace ni da. Duk wanda na sani taimakonsa nake yi. Mun samu ɗaukaka ta fannoni da dama. 'Yan uwana suna hutawa a dalilina, kuma a sanadin boko. Abubakar ya sa na bar aiki na koma makarantar Jami'ar Yola. Hatta kishiyar mamana sai da Abubakar ya ba ta kujera. Taimako kuwa a danginsa duk mai son wani abu da ya same ni an gama. Fadi ta sakar min ragamar uwar gidancin kuma na riƙe. 'Yan uwan shi tamkar nawa na riƙe su, iyayen shi kuwa tamkar su suka haife ni. Bikin Ruƙayya ya taso, ta zo ta same ni. Ya ce anty don Allah ki ce Muhamman ƙauye kayan kicin ɗina ina son a siyo min a Dubai. Na ce an gama ta ce na gode. Guri Anty Fadi ta soma zuwa ta ce duk kayan kicin ɗin ƙasar nan zan ce sai waje. Na ce kada ki damu za mu je. Da asuba shi muna kwance cikin bargo ranar Asabar ce ba shi da aiki. Ni ma ba makaranta na ce ga biki na zuwa me muka shirya ne? Ya ce to ya za a yi? Na ce za mu je Dubai sayan kayan kicin. Ya ce ke da wa? Tunda kin ga aiki ya min yawa yanzu. Na ce za mu da Ruƙayya da Ummi. Ya ce to yaushe? Na ce za mu shirya. Na yaye bebi na gurin Dada na bar su muka tafi Dubai. Mun yo siyayya ta gani ta faɗa Dada sai shi min albarka take. Biki kuwa ni ce uwar biki hatta Dada da ni take shawara. Matan Usman da Umar ma suna bi na a matsayin matar wan mijinsu. Fadi sai ta koma baya a wajen bikin. Mun kai ta Abuja don Baffa na Abuja ta aura. Ummi kuma Kabir take so ƙanin Hashim. Ummin mu ta zo bikin Aliyun su Abubakar ya ce ya gama ta. Su Dada suka ce ko ba 'yar uwata ba in dai na san ta to su kam sun amince. Ni dai murmushi ne tare da gode wa Allah. Ina kicin ina haɗa zuma ta amfanin kaina Abubakar ya shigo. The only yau fa za mu fita ne zuwa ina na tambaye shi hutu na samu na wata ɗaya za mu tafi Abuja daga nan mu wuce England. Na ce kana dai sane ba ni kaɗai ba ce ko? Riƙe ƙugu to ni dai da ke za na ce a'a ka yi Ƙuri'a. Kuma in tafiya ta faɗo kaina Saudiyya za mu. Ya ce to shi kenan. Yanzu ya zan yi da maganar ƙuri'ar? Ka yi rubutu a cikin takarda guda ɗaya, sauran kuma ka rubuta ka ba mu mu zaɓa. Wanda ya ɗau mai rubutu tafiya da shi za a yi, kuma ka yi tsakani da Allah. Da ya samu Fati sai ta ce ita ba inda za ta ta bar aikinta. Saudiyya muka yada zango, muka yi soyayya, muka je Ka'aba mu yi addu'a. Ni dai yanzu duk abin da nake so a duniya na samu, saura lahira kawai nake roƙo. Allah ya ba mu, ya sa aljanna ita ce makomarmu gaba ɗaya da dukkan musulmai baki ɗaya. To alhamdulillah, tammat bi alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Sanadin Boko. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasussukan da ke ciki Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da su, ya sa mu yi koyi da su. Gaskiya Sanadin Boko ya yi daɗi kuma ya yi ma'ana, ya faɗakar, ya nishaɗantar. So matsalar mutanen nawa ne ba su son kalar wannan. Yanzu wannan Sanadin Boko ɗin masu duba shi sai ma ya kwana biyu ne nake ganin mutum 100 da wani abu ya kalle shi. Ɗaiɗai ne na ga mutum 200 ya kalla. So ba kwa son irin wannan, kuma irin wannan littafan su ne masu ma'ana, irin na su Fauziya D. Suleiman ɗin nan, ke Mashi ɗin nan da sauransu, 'yan da ɗin nan sun fi yin littafi mai ma'ana. To amma mutanenmu sun fi son irin na yanzu wanda za a yi ta faɗin batsa a cikin shi. To Allah dai ya sa mu dace, amin. To mun kawo ƙarshen shi, saura Aishatu Mummunan Zato kenan ko? So shi ma muna gab da kammala shi insha Allahu. Daga nan sai mu ga wanne kuma za mu ƙara zaƙulo muku da ikon Allah. To kada dai ku manta da wannan tasha tamu ta Tutar Arewa TV. Idan farkon zuwan ka ne, ka mana subscribing, da Allah kar a manta da mana share, like da sauransu dai. Mun gode sosai. Ina ta ganin comments ɗinku, ina ta ganin comments ɗinku. Zan yi magana guda ɗaya akan comments ɗin nan naku insha Allah. To Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafi na gaba insha Allah.